Wato kan musulmin da ya amfani da irin wannan background, kuma ina kiran duk musulmin da ya wani posting wanda ya amfani da irin wannan background ya maza maza ya shafe, ya share wannan posting. In wani aka ga yayi kuma, a ja hankalinsa cikin hikima, a faɗakar da shi, a fahimtar da shi cewa alama ce ta Yahudu a cikin wannan background. Ga wannan shi ma ga masu amfani da Facebook, shi ma wani background ɗin ne wanda shi kuma za mu ga tauraro mai ƙafafu shida, ka ƙafa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. To duk inda ka ga irin wannan tauraro mai ƙafa shida, kai musulmi, to ba naka ba ne. Wannan ƙazamar alama ce ta Yahudawa. Naka ina hazzarar da al'ummar musulmi su nesa ga wannan tauraro. Inda duk za ku gan shi, bajan Yahudi ne. Kar wanda ya amfani da shi, sawa'un a matsayin background ko a abubuwa na architecture da ake na wato zayyana da ƙawata gurare ko wasu abubuwa, a ƙaurace masa. Wannan alamar Yahudi ce. Wanda ina fata ma, ina ma da za a ce musulmin ƙasar nan su yi ƙoƙari, kamfanin fulawa wanda ba mallakin Yahudun ba ne, mallakin daular Najeriya ne da kuma sauran masu hannun jari, ya kamata a ce tuni an sauya. Har yanzu za ku ga kamfanin fulawa wannan shine bajansa. To bai kamata a ƙasar nan a samu wani kamfani da sunan gwamnati, hukuma ko na masu zaman kansu, muddin musulmi suna da hannu a ciki, a bashi da bajo mai irin wannan ba, saboda babbar alama ce ta Yahudawan duniya. Wannan ita ma tana daga background wanda Facebook take turo wa masu amfani da ita a waɗannan kwanukan. Kuma abin takaici, da dama daga musulmi suna fada, suna rubuta cikin wannan tarko, suna amfani da wannan miyagun bajo-bajo na Yahudu. Kun ga wannan na tsakiyar babban tambarin Yahudanci ne na duniya. Maƙiya Allah, maƙiya manzan Allah, maƙiyan mu da muka imani da Allah da manzan Allah. Za ku gan shi kala biyu ne. Wani yayin za ku ga wato kamar yatsu guda bakwai, nan uku, nan uku, ga kuma guda ɗaya a tsakiya. Amma a wani yayin kuma za ku gan shi mai kamar yatsa ne guda tara, nan huɗu, nan huɗu, tsakiya kuma guda ɗaya, kaga tara kenan kamar da yake anan. To nan wannan kuma ga wannan wato tauraron mai kafa shida wanda na gabatar da bayani a kansa. To a yi hakkilu da irin wannan backgrounds, alamu ne na Yahudawa. Facebook take rubuta ku take dama su ne. Shi kansa mai Facebook ɗin Zuckerberg wato ba Yahudi ne. Da haka addinin su kuke taya, addinin su kuke wa aiki. Misali da zan daɗa bayarwa, wato yanzu kamar cross, musulmi sun fi sanin cross, ba ku san alamun Yahudanci ba. Mafi yawan al'ummar musulmi ba san alamomin Yahudawa ba, sun fi gane alamar Kiristanci, wato cross. To a matsayinka na musulmi za ka yi posting, sai ya zama wani tafkeken makeken cross ne a background ɗinka, kuma a nan kana roƙon Allah wani abu ko ka wani hadisi ne ma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kake so ka yaɗa shi ga al'umma, amma a ce a background ɗin kuma ga wani makeken cross ka saka. To ni a wajena har gara ma a ce cross kuke amfani da shi a background da a ce waɗannan bajinan na Yahudu kuke amfani da su, saboda kwa sharrin Yahudu ya fi na Kirista. Don ko ba komai mun ji inda Allah ke faɗa: "Latajidanna ashaddan nasi adawatan lilladina amanu Yahuda." Ba mu ji Allah ya faɗa haka akan Kiristoci ba. Kuma a tarihin manzon Allah mun sani ba Kiristoci suka yi yunƙurin kashe manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, Yahudu so suka yi yunƙuri ba marra ɗaya ba marra biyu ba, amma duk Allah ya taɓar da su, bai ba su nasara ba akan kashe manzon Allah. To wannan wani sample ne muga irin yadda musulmi suke faɗawa wannan tarkon. Yanzu ka ga wannan musulmi ne: "Ya Allah, ka sa duk fatan da muke wa wasu ya tabbata kanmu, amin."
Kaga wannan musulmi ne yake roƙon Allah, amma kuma background ɗin ya ɗauko ta Yahudawa, ya ɗora addu'a, ya maka addu'a a kai, yana ta yaɗawa. Kuma daga wajensa kuma wani musulmin shi ma ya sake gani, shi ma abin ya ƙayatar da shi. To kaga shi kenan, yukhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minina, sai ta komo kanmu, sai mu zama nukhribu buyutana bi aidina wa aidil kafirina. Wannan kun ganta, gata a aikace ga waɗanda suka faɗa tarkon. Ɗazu na gabatar muku da sample ɗin a wajen inda mutum zai shiga a lokacin da yake tsara rubutunsa, yadda za ku gansu. To yanzu kuma ga su a lokacin da musulmi sun je sun rarrakito, a bisa rashin sani sun yi posting a kai, ba san tambarin Yahudawa ne akan posting ɗinsu ba. Ya Allah, ka iya mana, kar ka bar mu da iyawarmu, albarkacin wannan rana ta Juma'a. Gata addu'a ce ake roƙon Allah, amma bajan da yake bayanta bajan Yahudu ne. Wannan babu bai bayi, babu Larabawa da Musulmin da Laraba da Hausawan da Yarabawan da Turawan da Larabawan, duk mun fada, mutane sun fada wannan tarkon. Kun ga wannan gashi a wani group ne na salihan bayan Allah sufaye. Nan ana zaburar da mutane akan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma an ɗauko bajan maƙiyan manzon Allah ɗin, waɗanda tun daga zamanin manzon Allah har zuwa yau musulunci bai taɓa maƙiya irinsu ba, Yahudu. Nan ana zaburar da mutane akan salati ga manzon Allah, amma kuma ga bajan Yahudu kuma shine aka yi ado da shi a bayan wato kwaɗaitarwa ta salatin. Nan wani matashi ne musulmi, irin abu na nishaɗi da harbin iska wanda 'ya'yan musulmi suke yi su ta posting na raha, shine wani shi ma gashi nan ya ɗora shi akan bajan na Yahudu bisa rashin sani, amma me yin musulmi ne. To ga ɗan assignment da zan bayar, ina fata duk mai biye da mu a yau ɗin nan ya je ya shiga rumbunan tattara bayanai na intanet kamar Google ko Bing ko Yandex. Mutum ya shiga, abinda za ka saka kurin ka sa Zionism symbols ko ka sa Judaism symbols, insha Allah za ka ga waɗannan alamomin su za a baka, don ku tabbatar da abin da nake faɗa ba shaci faɗi ba ne, abubuwa ne waɗanda sanannu ne, tabbatattu ne. Wannan daga Google na ɗauko shi a ƙarƙashin Judaism symbols. Gashi nan kun ga wannan tauraro mai ƙafa shida. Ga wannan shi ba kun gani, ga wannan abin kamar yatsu ko kyandira guda tara, nan huɗu, nan huɗu, guda ɗaya a tsakiya, kamar da dai na nuna muku ɗazu daga Facebook ɗin. Nan kuma ga taurarin masu ƙafa shida, kuma ga wasu rumuzu, abbreviation, wanda aka yi su da harshen Hebrew, Abrananci, da kuma haruffa na Hebrew ɗin, wanda Allah haƙiƙa ba mu san su Yahudawa wannan abbreviation da suka yi me suke nufi da shi ba. To har shi ma ɗin, hatta shi ɗin Facebook ɗin tayo inda za ku ga wannan alamun guda biyu da wannan waɗannan guda biyun na tsakiya, shi ma za ku gan shi Facebook tayo shi a matsayin background, da wannan da wannan suna da ciki. A printing ɗin da na sa a min ne aka rafkana ba a yi shi ba, da na nuna muku shi ma yanda ya fito a cikin Facebook ɗin. To gashi nan alamomi ne nasu wanda ba mu san me suke nufi da shi ba. Mu komo kan wancan ido da na fara da shi, ido ƙwaya ɗaya da nake ce muku alama ce ta Dujal, alama ce ta ƙungiyoyin asiri na Yahudawa. Kun ganta dama tun a farkon ma karatu na gaya muku dama a kuɗin daular Amerika, wato dala, akwai shi wannan alama. Kun ga wannan dala ce, dala ce ta Amerika.
Gashi nan daga irin bajinan da suke akan dala, gashi wannan musallasi. Wato wannan kun gan shi, shine in kuka wato tsaya kuka maka duba, za ku ga wannan kamar dalar gyaɗa ɗin mai kusurwa uku, wato rabin wannan ne. Wannan kamar wannan kusurwa ukun ce, in aka gwama su a saɓe, su ne za su haifar muku da wannan tauraron mai ƙafa shida. To shi ne wannan rabinsa, rabinsa shi ne a nan. Saboda suna da makirci da kai da iri-iri, suna ɓaɓɓoye abubuwan, suna sassaya su, ba su sa wancan ɗin ƙarar ba. Duk da akwai abubuwan na daular Amerika wanda sun masa shi mai ƙafa shidan cikakke, amma wannan shi ne tushen shi wancan mai ƙafa shidan. Wannan kuma idan na Dujal ne. Shi ne ishara da manzon Allah ya yi mana a cikin hadisai cewa Dujal mai ido ɗaya ne, mai ido ɗaya ne, mai ido ɗaya ne. Kamar da na yi dogon bayani cewa irin yadda sigar da aka zo mana da hadisan suka iso gare mu ba lallai ta taimake mu a wajen mu gane saƙon yadda manzon Allah yake son mu gane shi ba, amma ga mai hankali, ga mai zurfan tunani, ya san ba a banza ba manzon Allah ya ce Dujal ido ɗaya ne da shi. Yanzu ƙungiyar duniya, ƙungiyar Yahudawa ta duniya baki ɗaya, ido ɗayan nan babbar shaida ce a tare da su, kuma dama bautar Dujal ɗin suke yi. Ba sai na kakkama sunayen ƙungiyoyin nasu ba, ga masu bincike da an san abin da ke ishara zuwa gare shi. Kun ga wannan shine an daɗa fitowa da abin sosai. Ga wannan idan ƙwaya ɗaya, to shine kun ga wannan idan ƙwaya ɗaya shine a nan aka wannan ɓaddabamun, shine a wannan background aka wannan ɓaddabamun, aka ciccilla shi tsalla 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 haka, aka ɗan hargitsa da wani kama hanci hanci, leɓe leɓe. To ala haƙiƙa ba waɗannan ɗin ne hadafinsu ba, wannan idanuwan ƙwaya ɗaya ɗaya su ne hadafinsu. Shi ne wannan, gashi nan kun gan shi, kun gan shi wannan. Gashi nan shi ɗin ne, shi ne gashi nan. Wannan ma duk bajinsu a nan gashi sun haɗe guda uku da wannan mai yatsin, wanda a nan ba mai guda taran ba ne, mai guda bakwai ne. Ga kuma wannan tauraron mai ƙafa shida nan, kuma wannan idan ne guda ɗaya, shi ne ramzin wannan idan ne. Su ne a nan aka haɗe su. Wannan alamomin bajo-bajo na Yahudawan gaba ɗaya su ne aka haɗe su, aka tattare su a nan waje guda. To Allah ya faɗakar da mu, Allah ya ganar da mu, kuma Allah ya shiga tsakaninmu da sharrin waɗannan miyagu. Allah ya kare mu, ya kiyashe mu daga sharrin Dujal da rundunar Dujal, wanda su ne Yahudawa da masu kuma mara musu baya na daga munafiƙan musulmi, wanda duk mu'jiza ce ta Sayyidina Rasulullahi. Dama Sayyidina Rasulullahi ya gaya mana su Hawarijawa, wanda ra'ayoyin nan baƙi yanzu a musulunci na kafirta mutane da halatta jininsu, mazhabobin duk da suke da irin wannan a musuluncin nan duk daga Hawarijawa suka samu asali. To Sayyidina Rasulullahi ya yi wata mu'jiza, ya ba da labarin cewa masu wannan ra'ayi za su yi ta yin yayi a tsatsakin musulmi. In Allah ya bice su sun zama hira, bayan nan kuma Allah ya sake jarraba al'umma da su, su sake fitowa, su sake yin sabon yayi. Sai na Rasulullah shi haka za a yi ta yi, a yi ta yi, sai an yi wajen marra 20. Sannan a yayin da za su yi na ƙarshe, fitowar da za su yi ta ƙarshe, su Hawarijawa, wanda shi ma ba sai na kama sunansa ba, duk masu wani aƙida ta kowa kafiri ne, kafiri ne, ɗan bida'a, ɗan bida'an nan, kamar da manzo Allah duk ya ba mu labarin su: ku rena sallar ku in kuka ga yadda tasu take, ku rena karatun alƙur'anin ku in kuka ji yadda suke nasu karatun. Za su yi ta dira akan al'ummar musulmi, su ta karkashe musulmi, amma ba ruwansu da kafirai, ba ruwansu da masu bautar gumaka. Duk manzon Allah ya kwaye su, ya bayyana su. To sai na Rasulullah ya ce a ƙarshe, bayyanar da za su yi ta ƙarshe, Sai na Rasulullah ce za su bayyana a cikin tawagar Dujal, za su zama mataimaka Dujal. To ina tabbatar muku yanzu mun shigo wannan zamanin, saboda wanda duk ya san me yake faruwa a wannan zamani, an san a yau alaƙa da ana yin ta ɓoye tsakanin Yahudu da masu wannan ra'ayi, amma yanzu duk daulolin da su ne ummul aba'isin wannan hanya, yanzu kowa ya san ta bayyana a ƙarara, alaƙa suke yi, hulɗa suke, kansu guda, bakinsu guda da Yahudawa. To Allah isar mana, Allah ya ganar da mu gaskiya, ɗora mu a kanta, ya ganar da mu ƙarya, ya nisanta mu gabaranta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.